Waɗannan irin ɗabi'un na munafukai, ina son kusan har yanzu suna yin su a cikin musulmi, har yanzu suna yin su a cikin ku ahlus sunna, kuma suna yin su ne ta hanyar mutane masu rauni daga cikin ku. Kafin ka ankara sai ka ji labari ya yaɗu akan wasu ahlus sunna, kafin ka ankara sai ka ji labari ya yaɗu akan wasu malamai na ahlus sunna. Duk inda ka je sai ka ji labarin, musamman yanzu lokacin waya da ta yalwata. To sai kun natsu. Na biyu, waɗannan munafukai da su ne ake amfani a yanzu wajen ruguza addini, kamar yadda da su ne Yahudawa suka yi amfani domin neman ruguza addini. Innama Allah bai ba su nasara a baya ba, kuma Allah ba zai ba su nasara a yanzu ba, amma idan musulmi sun riƙe irin addinin da waɗancan suka riƙe. Amma idan musulmi ba su riƙe addinin musulunci na gaskiya irin wanda waɗancan suka riƙe ba, wallahi Allah zai ba su nasara, saboda matuƙar ba nagartaccen musulunci kake ba, a wurin Allah duk ɗaya ne da wanda ba musulunci yake ba. Don a wurin Allah kawai musulunci shine addini. To ba wani a ce musulunci nagari addini ne, musulunci wanda ba nagari ba shi ma addini ne. A'a, musulunci ƙwaya ɗaya ne kuma dukkan shi mai nagarta ne. To duk wani abu da ka riƙe da sunan musulunci ba da gaske kake ba, to kana ɓata wa kanka lokaci ne, ko da ka sa wa kanka suna musulmi, ko da ka sa wa kanka suna ahlus sunna, ko da ka sa wa kanka suna salaf ko salafiya, ko ka sanya wa kanka suna izala, ko ka sanya wa kanka suna mai aƙida, ko me ka sa wa kanka suna, matsalar ita ce shin abin da kake shine asalin addini? To duk wanda ya maka makirci, makircin ba zai kai gare ka ba, sai dai ya ƙare a kan shi. Don haka ku tuna wasiyoyin da ne muku da nasihohin da ne muku cewa ku riƙe addinin gaskiya. Idan kuka riƙe addinin gaskiya, to shine kawai za ku zauna lafiya. Idan ko ba ku riƙe addinin gaskiya ba ko, na rantse da Allah sai ku rena kanku. Bara kusan iwar haka, ko kuma kafin war haka da watanni 3 ko 4, aka yi zaɓe na Najeriya. A wannan lokacin malamai na Najeriya kaf suka haɗe kansu akan cewa ba za su yadda su bar musulmi su zaɓi wanda ba musulmi ba. In other words, ba za su goyi bayan musulmi su zaɓi Goodluck ba. Dukan malamai da izala da ɗariƙa da waɗanda ba izala ba ɗariƙa, duka malamai haka aka haɗu a duka Najeriya, babu wanda ya fanɗare ko ƙwaya ɗaya. Haka aka rinƙa yin tarurruka gaba ɗaya. Amma taro na ƙarshe da aka yi, to daga ran nan ne munafukai suka bayyana daga cikin wannan tafiyar. Waɗannan suka dare, suka je suka nuna mubaya'arsu ga kafirai cewa ga taron da aka yi, amma fa su sun je taron ne kawai, ba don suna tare da taron ba. Wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Da suka je suka zauna da waɗancan kafirai, sai suka ce muna tare da ku, mun je can ne wallahi kawai don mu ji me suke yi, mu san wanne irin shiri za mu yi musu. Kun ji wannan mataki na farko kenan. Waɗanda suka fara mana haka su ne 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Waɗanda za su biyo bayansu sai ainihin malaman ƙungiyar Izala, su ma sai suka biyo baya. To amma da yake Allah ba azzalumin kowa ba ne, su waɗanda muke faɗa da su akan cewa ba za mu zaɓe su ba, da kafiran da munafukan, da mu su Albani da waɗanda ba mu ba daga cikin waɗanda ke cewa kansu izala ko ahlus sunna, su waɗancan kaf suna kallon mu ne a 'yan izala. Saboda haka fanɗarowar da wasu daga cikinmu suka yi, suka koma suka haɗa kai da 'yan ɗariƙun Tijjaniya da 'yan Shi'a, Suka goyi bayan kafirai da munafukai. 'Yan tsiraru daga cikinmu shine da ni nan da Malam Tukur Almanar, mu biyu ne muka tsaya ƙarara muka fito kawai a cikin wannan taro wanda mun kai mu 100. Mu biyu ne muka fito ƙarara muka faɗi matsayinmu daga baya, muka ce muna nan akan ainihin alƙiblarmu cewa ba gudu ba ja da baya, ba za a zaɓi kafiri ba. To waɗancan munafukai waɗanda suke tare da kafirai, idan na faɗi a nan ba ina nufin 'yan izalu ko 'yan ɗariƙo ba, ina nufin waɗancan da ke cewa su musulmi ne suna tare da waɗancan kafirai. Da suka tashi sai suka ce ai 'yan izala ne suka ja mana faɗuwar zaɓe. Ni da su sun faɗi haka, ni da Namadi Sambo ya faɗa min haka, ni da Salisu Dabo yaron Namadi Sambo ya faɗa min haka, sun ce 'yan izala ne suka ja musu. Ku ji wannan da kyau, ni ne nake magana, Muhammad Awwal Adam Albani na Zaria. Ni da su sun faɗi haka. Kenan me wannan ke nuna maka? Waɗancan 'yan uwanmu 'yan izalu da suka yanke daga cikinmu suka je suka goyi bayansu, bata wanke su ba, bata wanke su ba. Abin da nake so ku gane kenan. Da gwamnati ta kafi yanzu sai suka yi tunanin mu ne ba za a yi gwamnati da mu ba, mu da muka ce kada a zaɓe su, amma su waɗannan 'yan izalu da 'yan ɗariƙu za a yi gwamnati da su don su sun goyi baya ko kuma sun yi shiru, su ba su yi wa'azi irin namu ba. Su kuma waɗancan sun riga sun yanke shawara cewa duk inda ɗan izala yake to shi ne ya faɗa da su. Don haka da yanzu gwamnatin ta kafu shikenan sai aka watso su, aka ce su ma ba za a yi da su ba. Don haka yanzu su waɗannan da na faɗi ba su da wasu malamai da suke mu'amala da su a matsayinsu na 'yan siyasa sai 'yan ɗariƙa. Amma in dai kai a ɗan izala kake, to ba za su yi mu'amala da kai ba. Za su ce ai lokacin da aka zo faɗa da gwamnatin kun yaƙe mu. Ce a ranka ya daɗe wannan Musa ce a duk ɗan izala ya yaƙe mu. Ce a ranka ya daɗe ai da mu, ce a'a duk kun haɗa kai kun yaƙe mu, dukkan ku munafukai ne. Kai har sai da shi babban kwauren ya kai yana cewa gwamma ma waɗanda suka fito suka yaƙe mu ƙarara fiye da ku, don mun gane ku munafuntan mu kuke. Namadi Sambo shi ya faɗa haka. Suwa yake faɗawa haka? Wasu jigga cikin malaman izala da suka lallaba za su ce a'a ai mu ranka daɗe muna tare da kai, amma su Albani ne suke fitowa suna cewa kada a zaɓe ku. Sai ce ai gwamma su Albanin ma da suka faɗi alƙiblarsu suka tsaya a kai, amma ku ku zo nan mu ɗibi kuɗi mu ba ku. Bari ka ji abin da Namadi Sambo ya ce mini, ni da shi a cikin falon shi, ya ce abin ya zama ma munafunci na malaman izala. Ya ce Malam Abubakar Ikara ya ɗibo mini shugabannin izala guda biyu, na Sabon Gari na ce mishi Malam Abdulhamid, da na Zaria na ce Malam Sani Yakubu. Ya ce ya ɗibo su nan, na ɗibi kuɗi na basu, amma kuma sai suka koma suna zagin mu, suna cewa ka a zaɓe mu. Ni da shi ya faɗa min haka. Sai ce to amma kaga Shehu Dahiru Bauchi shi ba abin da ya shafe shi. Sai ce a'a duk a zaɓi musulmi ba wata aya, a zaɓi Kirista ba wata aya da ta ce kada a zaɓi kafiri, babu. To don haka a yanzu waɗannan ba sa mu'amala da duk wani malami na Ahlus sunna ko na izala ko salafiya ko salaf ko sahabi ko waye. Amma ka bayyana musu a ɗan Tijjaniya, musamman daga cikin waɗanda suka fito ƙarara kamar babban shehi da ɗan musulmi mara uba, to ire-iren waɗannan za ka ainihin samu su ne a cikin a gidan gaba. Ina fata an gane. To in kun gane wannan, wallahi tallahi sai ku tsaya ku fahimci alaƙar wannan ayar da wannan rayuwar da muke ciki. Wa idza laqul ladzina amanu Qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. To mu dawo ga fassarar wata magana da na kai wata 5 ne muku. Ana nan sai suka sake kiran mu taro. Susuwa yanzu malaman Ahlus sunna ne suka kira mu taro, suka ce sun lura wannan gwamnati yanzu ta zo tana faɗa da musulmi, tana faɗa da addinin musulunci, don haka dole ne za mu tashi mu wayar da kan mutane. Tashi duk aka gama magana. Ni sai na miƙe na ce musu, to gaskiya ni dai ba ɗan iska ba ne. Shi ne magana da na daɗe na faɗa muku, ni ba ɗan iska ba ne. Na ce lokacin da muka yi taro da ku a nan cikin gidan Sardauna a Arewa House, menene makasudin taron? Za mu tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya mu faɗi alƙiblanmu. Amma sai kuka dargaje mana, daga ni sai Almanar kuka bari. Da tafiya ta yi tafiya sai muka ji cewa kun koma gefensu. Duk da kun koma gefensu, su kuma sai zama mu biyun nan mu muka tsone musu ido. A ƙarƙashin wannan, yanzu haka video clip yana nan, lokacin da shi wancan ya je masallacin Almanar zai sallar Juma'a, har jifan shi da sauransu, ba abin da jama'a ba su yi ba. A lokacin ne wancan yaro nashi Salisu Shehu yake, Salisu Dabo yake cewa ai ɗan izala ne, ai ɗan izala ne, ɗan izalan nan duk su suka ja mana matsala. Sun ce musu, to a wannan lokacin sai kuka kasa daurewa mu ci gaba da tafiyar da muka fara, sai kuka koma gefensu, kuma kuka ce ko da an gan ku tare da mu, to kuna tare da mu ne don ku ga me muke yi kuma me muke shiryawa, don ku je ku faɗa musu. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. In suka haɗu da mu sai su miƙe su ce su Ahlus sunna ne, wallahi ba gudu ba ja da baya. Mu 26 muka fara yin taro a falon Group Captain Usman Jibril akan haka. Taro na biyu an kai wajen mutum 70. Kowa ya ce wallahi muna nan akai, ba gudu ba ja da baya. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sai su ce muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'una. Waɗancan izgilanci muke musu da kuka gan mu tare da su. To daga baya da ta kwale, da farko dai duk an ba an rubuta sunaye. Wannan list din namu ma aka ɗauko asali na taron mu na farko da na biyu na gidan Group Captain Usman Jibril. Sai aka rinka bi kowa ana cewa to duk wata za a rinka baka 50,000, ala gafata malam, saboda an san hidimar da kake wa addini. Aka zo nan har cikin makarantar nan aka same ni, nace akan me? Ni ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Wannan hidima addini shekara 30 ina yi, da ba a bani ba sai yanzu. Ku faɗa min me fassara ta. Aka ce a kawai an yi identifying ayyukanka ne. Sai ni ce a ni to ban yi identifying wannan kuɗin ba, ban gane dalilin da zan ci su ba har yanzu, tun da dai in dai wannan aikin ne na daɗe ne. Saboda haka ni yanzu abin da nake so, ku bari idan aka gama zaɓe to sai ku zo ku sa sunana, lokacin kun ji haƙiƙanin alƙiblata, in ga za ku ci gaba da bani. Aka kaɗa aka raya a nan cikin makarantar nan jama'a, na ce musu a ba zan karɓa ba. To haka aka bi mu duk wanda sunan shi da lamba wayan shi take wurin taron nan. Mu kenan mu biyu da ba mu karɓi kuɗin su ba, da ni da Malam Tukur Almanar. Amma sauran nan duk sai da suka karɓi kuɗin su. Za a kawo musu 50,000, za a kawo 60,000, za a kawo 30,000. Aka roƙe su, abin da ake so shine su yi shiru. Ko da ba za ku goyi baya ba, ku yi shiru. In ka ji kaset ɗina wanda ne dab da zaɓe na yi wannan maganar. Sun roƙa, don Allah ko ba za ka goyi bayan mu malam, to ka yi shiru. Na ce Albani is nobody's property. Ni ba dukiyar kowa ba ne, ni ba kayan kowa ba ne, ba ƙungiyar kowa nake ba. So ba wanda zai dictating mini ya ce ga yadda yake so in yi. Moreover, na riga na yanke shawarar ba zan yi shiru ba, sannan ka ce kana so in yi shiru, kai awa? Saboda haka tafiya da te tafiya ana ba su kuɗi, ana gama zaɓe, dama dai ana lallashin su ne su ci gaba da yin shiru, su ci gaba da yin shiru, ana yayyafa musu ruwa. Ya gama zaɓe aka tabbatar da shi kenan, yanzu dai buƙata ta biya ko ma ta yaya, sai aka hana su wannan kuɗi. Hana su wannan kuɗi shine suka sa suka kira mu taro, wai wannan gwamnati tana faɗa da musulunci.
Kaji su ne musulunci. In sun ci kuɗi to ana musulunci, in an hana su to ana faɗa da musulunci. Shine na miƙe a lokacin na ce musu ni ba ɗan iska ba ne, kuma ba za ku yi yawo da hankalinmu ba. A nan muka yi taro, kuka canza, kuka je kuka ci kuɗin mutanen nan. Yanzu an hana ku kuɗin ne shine kuke neman goyon bayan mu a wajen tawaye? To mu ba 'yan tawaye ba ne, kuma mu ba 'yan tada zaune tsaye ba ne. Ra'ayinmu mun riga mun faɗi kuma mun tsaya a kai, kuma mu buƙatar mu ta biya. Shine ka faɗi magana ka tsayu a kanta, a kaɗa a raya, duk inda aka juya an san ra'ayinka kenan. To a yau irin waɗannan mutanen jama'a sun fi kowa shiga hau. Bana ka je ka ga abin da aka yi musu game da umara. Bana ba su da kujerun umara. Bana duk wanda ka gani a umara to sai dai biya da kuɗin shi, in ko ba biya da kuɗin shi ba, ba za a ba su ba. Haka kujerun hajji, haka geron kunu, haka sukarin azumi, haka ragon layya, haka shadda da atamfar sallah, duk ba za a ba su ba. A bara ba an raba wata shinkafa rabin tiya ba da hoton wane da wane? Bana me yasa ba a raba ba? To ina faɗa muku wannan ne a matsayinku na matasa.